أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبارك. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko dai kina ce maka wancan shine kasan na biyu, shine na ƙarshe, to ga na uku, na samu wata dama zan yi na uku insha Allah. Na'am, na ma bayanin wato kiyaye gani ta aka ambata, kiyaye mutum yin ma baligi ya kiyaye ganin shi daga abubuwan da wato Allah ya hana. Na kawo ma maganan kallon wasanni wanda yake abasu kenan wasanni, mutum nisanci wasanni, mutum ya nisanci kallon wasanni ko wani kai in dai ka samu musulunci gaba, hita harkar wasanni. Musulmi ba dan wasa ne ba, kada ka zama dan wasa, kar ka zama dan kallon wasa. Musiba da ta sami matasa yanzu, mutum ya san sunan 'yan balo na Turai gaba ɗai, manyan su, mashahuran su, duk ya san sunan su, amma in ka ce ya faɗi farillan sallah bai sani ba. Wannan babu kaskancin da ya wuce wannan. Ka san sunayen 'yan balon duniya, ka san inda ake balo, ka san wanda sun ka ci, ka san wanda ba su ci ba, amma baka san farillan sallah ba da an ka halicce ka don ita. Allah wadan wannan rayuwa, mai irin wannan rayuwa ya kamata ya gyara. Mutane balo ta shigaltar da su matasa, har mutum akan balo yana iya yin komi, yana iya sa dukiya mai yawa. Balo Turai aka yin ta, amma nan kuna faɗa da juna akan ta. Ka san sunayen yan balo, baka san farillan sallah ba. Allah ya kiyaye. Na'am, ci gaba ce, hal yajuzu lahu suhbatu fasiqin aw mujalasatuhu? Shin ya halatta gare shi yayi abuta da fasiki ko kuma ya zamna wuri guda tare da shi? Idan mutum fasiki ne, ya halatta ka zamna da shi ko kai abuta da shi? Amsa, bayan mun karanto Hausa suka ce abokin barawo barawo ne. Amsa ita ce, wala yahillu lahu suhbatu fasikin, baya halitta gare shi, shi musulmi baligi, yayi abuta da fasiki, saboda da kai abuta da shi to sai sharrin shi na fasikanci ya shahe ka, ko shakka babu. Wala mujalasatuhu, kuma bai halatta ku zama wuri guda kai da shi ba, li gairi darura, inda babu lalura. Darura shine kana cikin gidan haya, ɗaki ya saku, sai a ba wani mutum ya zo ya kama, ashe shi fasiki ne. To kwanakin da za ku yi, in kan lura cewa fasiki ne, kwanakin da za ka yi kahin ka tashi ka bari wannan gida na wanda fasiki yake ciki, tunda ba ka iya tadda shi, kai ka tashi ka biɗi wani ka biɗi wani gida. To kwanakin da za ku yi tare ya zama lalura. Ko kuma ka shiga mota daga nan zuwa wani gari, gari mai nisa, mutum fasiki tare da mutum fasiki, ya yi banza ya yi yohi, ya haɗi banza ya haɗi yohi, yana ta harkoki irin na wanda ba su kamata ba, to ya zama ma lalura zama tare da shi kahin wato tahiya ta raba ku. Amma in ba haka ba, wajibi ne ka nisanci fasiki, kada ya zama abokin zaman ka, saboda sharrin shi na fasikanci babu shakka wata rana zai shahi ka. Tambaya ta gaba, hal yatlubu ridal mahluqina fi bi sakhatil khaliq? Shin mutum musulmi baligi yana neman yarda abotan halitta domin ya sau a mahalicci? Wani mutum ya neme ka ka aikata, ka kama mai ku aikata wani aiki, wannan aiki ko sabon Allah ne, to ya halatta kai ke gyara mai rai ka kama mai ku yi wannan aiki? Bai halatta ba. Duk abin da wani zai ja ka ku aikata, aikin nan laihi ne ga Allah. Don kana in kace ba ka yi ran shi ya ɓaci, to ran shi ya ɓaci so dubu yahi ka yi aikin da Allah bai so. Hal ya darubu ridal mahalukina? Shin yana neman yarda abokan halitta? Abokin ka ce ma wani tawo mu ta gidan ruwa ko tawo mu ta wurin yan mata ko wani abu. Kenan in ka ce baka zuwa ran shi ɓaci, to ran shi ya ɓaci, kai ka kai abin da Allah bai so. Shine amsa, wala ya talubu ridal makhluqina, kada ya nemi yardan abokan halitta bi sakhatil khaliq, ga abin da zai husata mahalicci, kenan abin da zai sa Allah ya yi ma azaba, tunda ko ba mun kai hushi in ba ana bulala zai ma, bale Allah mahaliccinka. Tambaya ta gaba, hal fil qur'an al karim aw al hadith al sharif ma yadullu ala dhalik? Shin a cikin alqur'ani mai girma ko a cikin hadisi Akwai abin da ke nuni cewa kada ka yarda ka gyara ma abokin halitta rai, ka yi abin da zai sau'a ma Allah? Akwai dalili ga Alkur'ani ko hadisi? Mala ce na'am. Jawabu amsa. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, Allah mai tsarki, tsarki ya tabbata a gare shi kuma ya ɗaukaka uluwan kabira, ya ce wallahu wa rasuluhu haqqan yurduhu in kana mu'minin. Su mutane in dai mu'mini ne, in dai kana cikin mu'minai, to Allah da manzon shi su ne mafi cancanta shi mutumin musulmi ya yi abin da za su yarda, su yarda da shi. Ka yi abin da Allah zai yarda, irin abin da manzon Allah ya umarni a yi, a samu yarda Allah da wato da bin aikin da Allah ya ya ce, manzon Allah ya ya ce a yi, sai ka samu yarda Allah. Ka yi wannan yahi ka yi aikin da wani mutum zai yarda ka gyara mai rai amma ka sau'a ma Allah. Amma fa in kanu mu'minina, in su mu'minai ne, to su yi abin da Allah ke so, su nisanci abin da Allah bai so, ko da mutane na son shi. Ka yi abin da Allah ke so ko da mutane ba su so, shi a daidai da kai, kai musulmi. Wa qala sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Babu biyayya ga abokin halitta dangane da abin da ya zama saba ma mahalicci. Kada ka yarda ka yi ma wani biyayya ka saba ma Allah. Kada ka yarda ka yi mai wani biyayya da yardarka da iyawarka wadda kana iya kiyawa. Duk abin da kana iya kiyawa, to kada ka yi sa yardarka ka yi shi kuma idan yana saba ma Allah. Amma in kana ƙarƙashin wani wanda tsarin aikin ku dole ne ka yi mai biyayya, to yanzu in ya tilasta ka ka aikata a sabon Allah, laihi na bisa kanshi. Idan an ka rinshaye ka baka iya kinkiyawa, aka tilasta ka ka aikata sabo, to laihi na bisa ga wanda ya umurce ka ka aikata wannan sabo. Akwai irin wannan, in ya samu, to wannan yanzu laihi na bisa ga wanda ya tilasta ka. Sai shine hadisi ya zo da shi, Qur'ani ma ya zo da shi cewa sai dai wanda an ka tilasta, wanda an ka tilasta ya aikata aikin sabo, shi kenan shi bai da laihi, wanda ya tilasta shi da laihi. Kamar yanzu wani ya tare ka da makami ya ce ka saki matarka ko ya kashe ka, ka sake ta saki uku, ko in ce ka saki matarka saki uku, ko in dai bai ma kai, to ko da ka ce ka sake ta saki uku, ba ta saku saki ko guda ba. Wani ya tsare kai ce ko ka zagi manzon Allah ko ya kashe ka, to ko da ka zagi manzon Allah baka da laihi, laihi na bisa gare, saboda shi ya tilasta ka ka aikata sabo, to wannan shi da Allah. Amma in dai da yarda ka kana iya kiyawa, kai yarda ka aikata abin da Allah bai so, to za ka sa za ka mu da hushin Allah. Allah ya tsare mu. Tambaya ta gaba, hal yahillu lahu an yaf'ala fi'lan biduni an ya'rifa hukum Allah? Shin yana halatta gare ya aikata wani aiki kowane iri ne biduni an ya'rifa hukum Allah, ba tare da ya san hukuncin Allah ba akan wannan aiki? Aikin ibada, aikin ibada za ka yi don neman lada, shin ya halatta ka aika aikata shi ido ruhe, ko sai ka san hukuncin Allah akan wannan aiki? Allah ya ce ayi wannan aiki ko manzon shi? In Allah ya ce ayi, ga wanda manzon Allah ya yi, ga shi ya ce ayi, ko kuma shi manzon Allah shi ya ce ayi aikin, to shi kenan yanzu ka samu hujja, saboda duk abin da manzon Allah ya ce ayi kamar Allah ne ya ce ayi. La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Amsa ita ce wala yajuzu lahu, baya halatta gare shi shi musulmi mukallaf, an ya fa'ala fi'ilan, ya aikata wani aiki na ibada, hatta ya alama hukumar Allah fihi, sai ya san hukuncin Allah a ciki. Kenan ka kiyaye duk wani aiki da an ce ku zo ku taru ku yi, to mi Allah ya ce dangane wannan aiki? In ma Allah ya ce ayi aikin, shin wanda ya ce ayi haka nan ne ake gai, ko wanda ake gai ya sa amure ce ayi? In ka ga wanda ake yi ya sa mu yadda ake yi, kenan sai ka bari. Misali, Allah madaukakin sarki ya ce واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهل من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. Ka ambaci Ubangijinka cikin rayuwarka kana mai kaskantar da kai, kana mai jin tsoron Allah. To can an ce fi nafsika, Allah in ba gane ba, Allah ce wa duna al-jahri min al-qawli, kada ka bayyana magana ka ta zikirin Allah, kai ta kuwa, kai ta daga murya, kada ka yi wannan. Allah kake wa yana jin, ya san ma abin a cikin zuciyarka bale fari ga baki. Ya zikirin Allah a hankali, kwanciyar da natsuwa da jin tsoron Allah. Sai wani ko wasu sun zo suna Suna wani abu da sunan zikirin Allah, suna kiran sunan Allah, suna rawa, suna faɗuwa, suna tashi, suna butukulle. Shin haka nan Allah ya zikiri ya ce ayi zikiri? A ba haka nan ya ce ba. Allah ya ce ayi zikiri, amma ba haka nan ya ce ayi ba. Kenan kada ka yarda ka yi zikiri irin wannan zikiri. Mai yin shi in ya shekara yana nawa yana yi, aikin banza ne, bai samun lada, saboda ya ƙetare iyaka, bai yi wa da Allah ya ce ayi ba. Allah ƙarshen aya ce wala takun minal gafilina, kada ka zama daga cikin rafkanannu waɗanda ba su zikirin Allah, ko kuma suna zikirin Allah sun ƙetare iyaka, sun zama rafkanannu. Ba haka nan Allah ce ayi zikirin Allah ba. Kenan duk aikin da za ka yi inda na ibada ne, ka yi ƙoƙari ka san hukuncin Allah akan shi. Ya Allah ya ce, Allah ya ce a yi shi, to ya ce a yi. In ko Allah bai ce a yi ba, manzon shi bai ce a yi ba, nisanci wannan aiki. Ko duk yadda kake ganin kyawun shi, nisanta shi, bar shi, bata ne. Allah ya samu gane. Tambaya ta gaba: hal yas'al, shin ya kamata yi tambaya in bai sani ba hukuncin Allah akan aikin? Kuma wa man yaqtadi bihi, da wa zai yi koyi in zai yi tambaya, da wa zai yi koyi? Malam ya ce amsa ita ce wa yas'alul ulama. Tunda bai san hukuncin ba, to ya tambayi malamai meye hukuncin aiki kaza, mi Allah ya faɗa game da shi, ko mi manzon Allah ya faɗa game da wannan aiki. Kenan wa yas'alul ulama, ya tambayi malamai su gaya mai hukuncin wannan aiki. To in zai tambayi malaman, malamai iri-iri ne. In zai tambaya, ya tambayi malaman sunna. Wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, yayi koyi da masu bi ga sunnan manzon Allah. Kada ya bi yan bid'a, kada ya tambayi yan bid'a su aza shi bisa ga hanyar bid'a. In zai yi tambaya hukuncin Allah akan aikin da yake so tambaya, ya tambayi ahli sunna, yayi koyi da masu bin sunnan Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, su yi mai bayani, yayi koyi, wato yayi koyi da su domin ya bi sunna. In ya tambayi yan bid'a, za su aza shi bisa ga hanyar bid'a, su sun bace kuma su ɓadda shi. Na'am, tambaya ta gaba: wa man humul ulama'ul muttabi'una li sunnatin nabi sallallahu alaihi wasallam? Shin ka ce in tambayi malamai masu bin sunna, shin su waye malaman masu bin sunna? Amsa ita ce humul ladina yadulluna ala ta'atillah, su ne waɗanda suke shiryar da mutane bisa ga aima Allah da'a, ai mai biyayya. Wa yuhazziruna min ittiba'i shaitan, suna tsoratar da mutane akan bin shaidan, don shaidan shine ke durmuyar da mutane, ya sa su bi bid'a, su bi bata, mutum ya ta aikin wahala, Allah bai ce, mai manzon Allah bai ce ba, shaidan ya kama hannun shi ya tura shi ga daji. To su malaman sunna suna shiryar da mutane bisa ga ayi ma Allah da'a. Yi ma Allah da'a ko shine a aikata abin da ya faɗa, a aikata yadda ya ce, yadda ya ce a aikata, a yi koyi da manzon Allah, mutaba a cikin aikin nan da Allah ya ce a yi. To wannan su ne malaman sunna, su za ka tambaya. Tambaya ta gaba: hal yarda li nafsi ma radiya fil muflisun? Shin ya halatta, ya kamata ya yarda ma kanshi abin da tababbu sun kai da shi? Al muflis shine tababbe, muflisuna jam'in shi, tababbe. Abinda a tababbe ko shine wanda da yana da, amma sai an ka ya shi abin da aka gare ya zama ya rasa, shikenan ya zama tababbe. Wala amsa ita ce wala yarda li nafsihi, kada ya yarda ma kansa ma radiya fil muflisuna, abin da ta'abu sun ka yarda da shi. Allazina ba'da amaruhum, wanda rayuwarsu su ta kare fi gairi da'atillahi, cikin abin da ba biyan Allah ba, sun tabe. Ta'ala madaukakin sarki. Fa ya khasaratahum, ya hasara su, sun yi hasara. Wa ya dula bukaihim, ya tsawon kukan su yawmal qiyamati, ranar alkiyama. Wanda ya zama balo ta ɗauke mai hankali, ko kuwa ta ɗauke mai hankali, shiri ta ɗauke mai hankali, bai yi ma Allah da'a ba sai da ya mutu, wannan ya yi hasara rayuwar shi. Allah kiyaye. Zai yi kuka ranar kiyama, kuka nan da bai da magani. Saboda kamar ya ce nas'alullah, muna roƙon Allah subhanahu, tsarki ya tabbatar masa, an yuwaffiqana, ya sa mu dace, littiba'i sunnati nabiyyina, gabin sunna annabinmu, wa shafi'ina, mai cetonmu.